Farkon sallar la'asar shine daga tsayin inuwar abu ya kai daidai da tsayin abun, tsayin inuwarka ya kai daidai da tsayinka. Idan ka cire me zillu zawal, kar ku manta, idan ka cire lissafin me zillu zawal shine inuwan nan wanda ake cire ta tun kafin zawali. To daga wannan lokacin zai yi ta tafiya har zuwa lokacin da rana za ta yi wannan fatsi-fatsin. Lokacin da rana ta yi wannan, daga farkon lokacin da lokacin ta ya shiga, misali a ce ƙarfe 4 daidai lokacin la'asar ya shiga, to zai iya kaiwa har 5:30 misali, awa guda zuwa awa guda da rabi, duk za ga ranar tana daidai lokacin da zai shiga wannan isfirar. To daga idan a ce magariba kuma za ta yi ƙarfe 7 ko 6:30, to sai ka ce kamar daga 5:30 ya kai zuwa ƙarin awa guda da rabin nan, idan awa 3 ne tsakanin la'asar zuwa magariba, to ya ce awa guda da rabi na farko shine lokacin alwaktul muhtar na sallar la'asar. Daga lokacin da ya zama saura ɗaya awa da rabin zuwa rana ta faɗi, shi kuma shine alwaktul daruri na sallar la'asar. Kuna fahimta? Kar ku manta, bisa ga bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ji lokacin lalurin azahar bai faɗa ba, ya ce malam yahduri la'asar, matukan lokacin la'asar bai yi ba, kenan daga la'asar ta yi, to ita kuma azahar lalurinta ya fara. Kuna fahimta da kyau? Don haka wanda ya zo yin sallar la'asar ƙarfe 6, matuƙar rana bata faɗi ba, zai yi niyyar sallar la'asar ne akan lokacinta, ba ramuko zai yi ba. Idan rana za ta faɗi ƙarfe 6:30, shi kuma sai zo zai yi sallar la'asar ƙarfe 6 daidai ko shida da kwata, wannan duk zai yi niyyar yin sallar la'asar ne a lokacinta, amma ya shiga laluri. Kuna fahimta? To idan sallar azahar ne fa, ita ma haka, har ya zuwa lokacin, tun daga lokacin da la'asar lokacin muhtar ɗinta ya fara, to nan ne kuma daruri na sallar la'asar na sallar azahar ya fara. Don haka za su ci gaba da tafiya tare har la'asar ta zo ta goyo azahar ɗin, sai su ci gaba tun daga lokacin da aka yi isfirar na rana, to har yanzu azahar tana nan. Don haka matuƙar la'asar ba ta ƙare ba, azahar ma ba ta ƙare ba. Me ma'anar wannan? Kuna tafiya a mota, sai aka zo za a yi sallah, kuna da zaɓi ɗayan uku. Ƙarfe 12 kuka fita, azahar ta yi ba ta yi ba. Kuna fita daga garinku ƙarfe 12:30, sai kuka ga a cikin timing ɗinku ƙarfe 12:30 lokacin azahar ta yi, to kuna iya tsayawa a lokacin sai ku yi azahar, sai ku yi kuma la'asar. Wannan shine ake ce jam'u taqdim, wato jam'i na ƙaddamar da lokaci, gabato da lokaci, a ɗauko azahar a la'asar a matso da ita zuwa lokacin me? Zuwa lokacin azahar. Kuna da zaɓi na biyu shine ku ce ba yanzu mu yi sallah ba, ba laifi ba ne. In ana cikin tafiya sai aka ce a tsaya a yi sallah, kuka ce a sai an je gaba. Kar ka ce ba a yi sallah ba za a yi tafiya, a yi ta tafiya har yanzu lokaci ne. Sai kuka ce sai ƙarfe 4 lokacin me kenan? La'asar, kafin mu yi azahar da la'asar, ya halatta. Kuna fahimta da kyau? Sai aka ce a tsaya a lokacin sai a yi azahar da la'asar. Wannan shi ake ce jam'u suri. Kuna da dama kuma sai a ce kai mu ƙara gaba, nan garin ba ruwa, nan garin ba na musulmi ba ne, nan garin akwai kaza, kawai mu ƙara tafiya, a ja tafiya. Sai aka ce a bari sai ƙarfe 6. Ba a yi laifi ba har yanzu. Kuna fahimta? Shi ne zai sa ku fahimci wannan karatun dalla-dalla. Har yanzu ba ku yi mai azahar ba fa, kar mu ya ce in muka mutu Allah zai kama mu. A'a, idan ka mutu a wannan lokacin Allah ba zai kama ka akan ka yin sallar azahar ba don lokacin ta bai kare ba. Kuna fahimta da kyau? Ga wani misalin shine kuna wani taro ko kuna mitin, kuma dukkan ku taron ku gaba ɗaya za ku yi jam'i. Wannan abin da kuke mai muhimmanci ne, kuna iya wannan abin da na faɗa. Kaga a gari kuke ba a hanyar tafiya ba, sai ku yi sallah azahar a farko ku haɗa, ko ku yi sallah la'asar A daidai lokacinta sai ku haɗa azahar da la'a, ku yi azahar kai akan lokacinta, ku bari la'asar ta yi a lokacinta, ko kuma ku bari sai lokacin la'asar sai ku yi azahar da la'asar ɗin tare. Yan aji guda ne gaba ɗaya wanda kuma suna yin jam'i tare, za a shiga jarabawa tun 12, sai su ce to mu bari ba za a yi sallar azahar ba sai an shiga fefa an fito, za a fito ƙarfe 3, za ka fito ƙarfe 3 a ba da awa 1 kowa ya alola, daga baya sai a yi ƙarfe 4 lokacin la'asar ta sai a yi azahar da la'asar, ba ku yi laifi ba. Kuna fahimta da kyau? Daidai an gama kuma sai aka ce cap, to ai ga kuma ga wani abun ya bullo, sai aka ce a tsaya to a jira kar a yi sallan, duk bai zama wajibi sai an yi yanzu ba, a bari sai ƙarfe 5, sai ƙarfe 5:30, sai ƙarfe 6, duk ya halatta ba a yi laifi ba. Kun ji wannan? Wannan ya halatta amma bai kamata ba. Ai duk kun gane karatu? Yawwa. Wanne ne ya fi kamata? A yi sallah kowace a daidai lokacinta. Amma in dalili ya sai ake kiransu lokacin laluri. Haka in ka jinkirta baka kai wancan lokacin, baka saba ma Allah ba, amma baka kyauta ba. Saboda abin da aka fi so shine as-salatu ala fi awwali waqtiha. An gane wannan?